Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To insha Allah za mu ɗan yi ƙaramin bidiyo game da yadda ake aiki da F.ai, wato exchange da za mu ke duba chart pattern na coins namu da suke kan Core blockchain mai albarka. So daga fari dai mutum zai searching F.ai daga Play Store, sai downloading kenan, wanda ga ta nan a nan gurin. Ita ne wannan kenan, ga ta nan. So sai mu buɗe ta. Ita ma exchanger ne kaman yadda muka san sauran exchangeoji, abu iya trading a kanta da sauransu. Amma akwai coins da yawa na wanda suke blockchain ɗin, coins da yawa da suke blockchain ɗin Core suna kanta. So kamar yadda ka sani, za ka iya rijistanta da komai, ka buɗe da wallet da sauransu, ka yi trading, ka yi komai da ita. So amma yanzu tunda ba wai trading ɗin ba ne damuwanmu, za mu ke duba coins ne kawai. So first of all, za mu rubuta nan wajen inda aka ce search contract NFT dApp name URL. So duk abin da kake, in kana da contract address na coin, za ka rubuta a wajen, ko ka rubuta sunan coin ɗin. So bari mu rubuta sunan coin, maybe bari mu ce LFG. LFG. Ok, ga LFG ko? So abun lura a nan wajen, sai mutum ya bi a hankali, saboda kun ga duka nan wajen duka LFG ne. To ne na gaskiyan? Yawwa, saboda haka ya shiga na jabu. Yanzu wannan da muke gani, wannan LFG na farkon shine wanda yake kan blockchain na Core. Ya aka yi muka gane? Shine ga nan tambarin Core a nan wajen. Ga nan tambarin Core a jikinsa. So wani zai iya cewa wannan ma ga tambarin Core a nan, wannan ma ga tambarin Core. So abu biyu zuwa uku mutum zai yi. Na farko, wannan na saman kun ga yana da hoton asalin avatar ɗin wannan ɗin LFG. To shi yasa zan zaɓi na saman can. Sannan idan dukansu haka suke kuma, to fa dole ka nemo asalin contract address nashi kenan. Sai ka zo kai pasting da contract address nashi. A ina za ka samu contract address? Za ka samu contract address a Twitter handle nasu, ko kuma a Discord, ko kuma a Telegram. Yawwa, so za mu shiga na farkon nan wanda shine yake kan blockchain ɗin Core. So bari mu ɗan jira ya buɗe mana. Bari mu yi baya mu sake shigowa. Yauwa, so kun ga wannan yana nuna mana hawa da saukan shi kenan a kasuwa. So wani zai iya cewa kai wannan kaca-kaca haka, so dole ka iya karanta chart. Wannan yana nuna yadda ake sayan shi da yadda ake sai da shi. Ana kiransu candlestick. Yauwa, kore yana nufin ana saya, sayan da ake a kasuwa ne. Ja yana nufin saidawa. In kana ganin jan candle shi yake jawo shi ƙasa, kasuwa tana faɗi. Ga nan kuma yana nuna price ɗin da yake currently. So za ka iya saita cinikin da ake a kasuwa a na wane lokaci kake so, na minti biyar biyar da sauransu. So wannan duka dai technical analysis ne wanda insha Allah hankali hankali duka za mu yi. So a nan ga nan information akan LFG, ga price nashi, ga nan volume, ga nan liquidity shi. So ga nan market capital nashi gaba ɗaya. Wannan liquidity da aka samu ne, ga nan market capital nashi, jarinsa gaba ɗaya na yanzu. Wannan 7.515 ɗin nan shi ya sa yanzu coin ɗin ya kasance 0.1 dala. In ya ƙaru farashi zai ƙaru, in ya ragu zai ragu. So ga nan adadin holders nashi a nan wajen.
To nan ga contract address nashi wanda za ka iya kwafa in an ce ka je ka yi adding nashi a MetaMask ko me, to za ka kwafi wannan contract address ɗin ne, za ka ɗan taɓa littafin nan. So idan kuma misali ka taɓa contract address ɗin, zai buɗe maka shi akan Kodawo. Network ɗin bai da kyau. Zai buɗe ma shi akan Explorer, ya nuna maka abubuwa da yawa game da shi, da holders nashi da komai. Yauwa, to kun ga yanzu gashi nan ya nuna mana ga total supply nashi ko kusan miliyan 60 ne, biliyan 60 ko miliyan 60 kai, sorry. Ga nan holders nashi mutane 171,000. Ga adadin transfer da aka yi. Wannan contract address nashi ne, ga decimal in kana so ka yi adding a wannan kenan. So wannan nan ko ga transaction da aka yi, duka wannan transaction da aka yi ne da sakannin da aka yi su. So wannan abun, in za ka sayi coin, yana da matuƙar muhimmanci ka zo ka duba nan wajen, musamman ka duba total supply nashi. In dai coin gaskiya ya kai irin biliyan kaza, coin mai total supply kaɗan yana ɗaya daga cikin abin da zaka wannan considering nashi, saboda in coin yana da total supply da yawa, in aka zo aka yi dumping nashi, kafin ya tashi zai yi wahala gaskiya, musamman a yanzu lokacin da sabbin coin ake saukewa a Core blockchain ɗin. Yan damfara za su yi ta sauke coins na damfara sosai. To yana ɗaya daga cikin abu, ba shi kaɗai ba, za ka duba abubuwa da yawa, amma wannan yana ɗaya daga ciki. Sannan holders ma yana da matuƙar muhimmanci. Idan holders kaɗan ne, to shiga coin da wuri shi ma yana da fa'ida, musamman ka duba ga mai nagarta ne kuma ka ga holders ɗin shi kaɗan. To idan ka shiga da wuri, to duk wanda za su zo su ringa saya, su ringa saya, za su ringa adding akan naku ne, sai ka ga lokaci kaɗan ka samu alkhairi. So wannan kenan, sai mu koma baya. So still abu na gaba kuma wanda in ka zo shiga coin, ya kamata ka zo nan wajen ka duba, sannan ka ja sama ka taɓa wannan trade ɗin. Ka tabbatar ka taɓa wannan trade ɗin. Idan ka taɓa trade ɗin nan, zai buɗe maka. Ka ja ƙasa, wannan ne yana nuna maka shiga da fita da ake yi ne. In ka ga yanzu duk inda ka ga wannan, in ka ga masu jan nan, wannan yanzu na farkon nan yana nuna mana cewa an saya ne, gashi nan ko an saida kai. Yau wannan mai koren yana nuna mana cewa an sayi LFG 25. Wannan mai jan yana nuna mana cewa, wannan mai kore yana nuna mana an sayi 25. Wayannan jajayen suna nuna mana an sayi LFG. So in baka ga coin yana nuna ja kore ja kore, baka ga kore ne zalla, to fa coin ɗin scammers ne, shiga ake ba a iya fita. Amma in ka gani gashi, kun ga yana motsi, ja ya zo, kore ya zo, ja ya zo. In ka ɗaga za ka gani ga ja an sai saida nan, saida ake, ga kore ana saya ko. To shine fa za ka sayi coin fa. In ba haka ba, in ka ga kawai kore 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 ne, to gaskiya kar kai saurin shiga coin. Ko mu yi haƙuri mu daina bin amfani da kawai an ce. So wannan shine dai, shine wannan ne. Sai me kuma? So ina ga za mu iya searching Shadow, SHDW shine ticker shi ko. Ok, network ɗin bai da kyau. So wannan dai haka ne mutum za a, insha Allah za mu samu lokaci mu zo mu yi bayanin exchange nan sosai da sosai, saboda matuƙar amfaninta da take da shi akan musamman coins da suke fitowa a Core blockchain. Na gode.